Sirri ne kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miƙewa sauran suka yi sannan muka haɗa baki gurin faɗin. Taso taso ba mu ga ta zama ba. Maza yanzu sai an ƙara da irin wannan. Doguwar riga ta ɗauka sannan muka fita daga gidan. Motar Rabia muka shiga. Gudu take kwalawa sosai a titi, mu ko muna kashe kanmu da hira. Can dai na ce, ya sunan matan ne? Ɗaya daga cikin friend ɗina ta ce, Aisha Jebi mana, baki santa ba? Girgiza kai Rauda ta sannan ta ce, ina dai jin sunanta. A tsaya tsaya tsaya, ko dai ta ji marubuci yan harka. Har yau ina neman ci gaban littafin in ji yadda Kalisa za ta kwashe da Kairat. Ƙawarta, ko Kairat ɗin na auren Habib? Amma dai yarinyar nan Biba ita ce uwar gida ko? Please ku bani labari, na jima ina neman ci gaban littafin. Rabia ta ce, kai gaskiya Rauda an bar ki can baya. Kairat tana shiryuwa, dama duk iyayenta su suka jefa su cikin wannan masifar. Ba ta auren Habib ɗin domin ta bi shi ya ƙi aminta da ita. In taƙaice miki labari, yanzu haka ana shirin aurenta da wani alhaji ne. Biba ita ce uwar gidan Khalisat, kuma iskanci ya ci uban nadam har da abin boka ma yanzu dai mun tsaya inda ta je gurin wani mashahurin boka ne. A daidai na motar mu ta tsaya ƙofar wani gida mai green gate, da sauri na ce, kai dan Allah fa, dama a wayar sista na na fara karantawa. Da Faruk ya siya min waya na nema littafin, wallahi ban samu ba. Please ki min sending yanzu na ta WhatsApp number. Na karɓa wayar ta na yi da saka number da sauran sai suka sanya min dariya. Wai an bar ni a baya. Share su ne kawai sai da ta tura min sannan muka shiga cikin gidan da sallama. Yan mata ne makila gidan, da ganin su kasan yan uwanta ne domin suna matuƙar kama. Wata yarinya muka tambaya inda za mu samu ganin mai gidan. Wani ɗaki ta mana nuni da shi sannan ta ce mu ji tana ciki. Sallama muka yi a bakin ƙofar falon sai da aka kwashe minti 5 sannan ta ba mu izinin shiga. Muna shiga muka iske ta zaune tana danna waya. Miƙewa ta da sauri tare da faɗin, a'a baƙi ne aka sannan ku. Bismillah, ga wurin zama. Sai da muka zazzauna sannan aka shiga gaisawa. Zai ta ce, an tashi Jebi, kin gane ni kuwa? Zainab Adam Modibo, amaryar next week ko? Ko na yi ɓata? Dariya muka sanya sannan na ce, daidai kika faɗa. Murmushi ta sannan ta shiga kicin ta kawo mana kayan motsa baki. Sai da muka sha hira sannan Zainab ta ce, dama mun zo ne a ba mu sirrin da za mu gyara kanmu ta yadda za mu wuce takaicin ɗa namiji. Gyara zama Aisha Jebi ta sannan ta ce, maza mutanenmu ba za mu raba su ba, ba za mu bar su ba, ba za su bar mu ba. To sai ku gyara zama da kyawu. Ga sirrin kan gyaran jiki. To kafin na fara baku sirrin dai, dukkan kunan dai mata ne kuma 'yan mata ne za ku yi aure ko bai jima ko ba daɗe. Ki kasance mace mai tsananin haƙuri da juriya a zamantakewar rayuwar aurenki da mijinki. Ki guji fushinsa, ki guji ɓacin ransa, duk abin da yake so ko da baki so ki daure ki danne, ki danna zuciyarki ki masa. Ki kasance mace mai tsafta, tsafta na daga cikin imani. Tsafta na da kyawu ko da miji baya son ki, wallahi muddin ke mace ce mai tsafta dole wata rana zai so ki. Namiji na mugun son tsafta, namiji yana son a ringa tattalinsa da tarairayarsa, namiji na son kwalliya. Ki kasance kowane lokaci cikin kwalliya, ki kasance kowane lokaci jikinki na manne da ƙamshi. Ki kasance cikin matan da suka iya girki, domin girki adon mace ne. Namiji na son mace da ta iya nau'ikan abinci na gargajiya da na nasara. Ki kula da dangin mijinki, ki kula da uwar miji, ki kula sosai da mahaifansa. Kar ki kuskura ki zama ɗaya daga cikin matan da suke kiran uwar miji da ulcer. Wasu sun ce uwar miji typhoid ce, wasu ce kuma ulcer. Wallahi sun matallahi ke mace ce zaki haihu, idan har matar ɗanki ta ce haka da ke haka zaki ji daɗi ne? Idan matar 'ya'yanki ta ce wa mahaifiyarki haka zaki ji daɗi? To kar ki kuskura ki ce wa uwar mijinki haka. Uwar miji tamkar mahaifiya take a gare ki. Ki iya kalami masu sanyaya zuciya, ki iya kissa, akwai kissar magana, kissar tafiya, kissar kwanciya. Ke kissa na nan salo-salo. Duk mai bi na zai ji magunguna sosai da kissa, har da kissar zama da kishiya, duk za ku ji shi. Fata na ku kama Allah kawai, babu mai yi sai shi. Ba boka ba malam, domin boka bai isa ba ya share miki kukanki ba. Idan damuwa ta dame ki, ki natsar da zuciyarki guri ɗaya, ya alwala, ƙasƙantar da kanki gurin Rabbus samawati shine mafita. Banda bin ƙawayen banza, banda ɗaukar sirri ana gaya wa ƙawa. Ƙawa za ta kai ki ta baro ki, kar ki kuskura ki fallasa sirrin zamantakewar rayuwar aurenki ga ƙawarki. Nemi yar uwarki ko ki zauna da mahaifiyarki ku shawara, ita ma ba komai za ki zayyane mata ba. Sai da ta musu nasiha sosai sannan ta ɗora da faɗin. Ga kayan haɗi ingantattu masu ƙara mace ni'ima, kar ki yarda da maganin siya, ki daure ki haɗa da kanki don samarwa kanki ni'ima. To ga sirri na farko. Za ki samu saiwar mata, saiwar tsimi, minan nas, kifin mazar ƙwaida uku, Sai ɗan bashanana kofi 2, citta, kanumfari, masoro. Ƙaro kaɗan ba mai yawa ba. Ga yadda zaki. Ki gyara waɗannan kayan da na lissafa. Mai ƙura a hure, wanda zaki wanke ki wanke. Ki sami tukunya mai kyawu ki ɗora akan wuta. Ki zuba ruwa kaɗan, sai ki ɗauko kayayyakin ki zuba a cikin tukunyar. Idan ya tafasa sai ki sauke. Wannan haɗin ana sha babu shuga. Cokali 3 safe da rana ma haka, dare ma haka. Shan wannan haɗin zai ƙara miki ni'ima sosai. Kina zaune za ki ringa fitar da ruwa a jikinki, tsaban ni'ima. Zai ƙara miki ni'imar mutunci, ruwan maniyyi, daɗin saduwa. Mijinki zai ji daɗi da ke sosai. Za ku samu gamsuwar juna sosai ke da shi. Dakakken dabino cokali 2, haɗi na biyu kenan. Abinci cokali 2 na abinci. Dakakken garin milan nasu cokali 3 na dabino, cokali 3 na abinci. Za ki gan shi kamar ƙulale. Dakakken cikui cokali 2 na abinci. Dakakken garin kafi amarya cokali 3. A haɗa su guri ɗaya a gauraya su, sannan a ɗibi garin babban cokali na abinci a zuba a cikin madarar ruwa ana sha. Ingantaccen haɗi kenan. Sai na uku, dakakken garin kafi malam cokali 3, garin kafi amarya cokali 3, dakakkiyar soyayyiyar gyaɗa cokali 3, soyayyen gero gwangwani 1, garin kanumfari rabin cokali, garin rabin cokali, garin sa a haɗa su guri ɗaya a cakuɗa, sannan a ɗibi babban cokali ɗaya ana zuba a cikin nono kindirmo ana sha. Murmushi ta sanan ta ce, bara na bar ku haka, lokaci na ƙurewa, ina da ayyuka kuma. Rauda ta ce, anti, ƙara mana ko da kaɗan ne mana, sannan wannan kayan a ina za mu same su, wannan kayan da kika lissafa? Za a same su kasuwa gurin 'yan koli ko kuma a shiga fannin masu sayar da magungunan mata. Duk suna saida. Abu na gaba da zan ce shine a samu ganyen magarya a haɗa shi da alum ana tafasawa, sannan a ringa zama a cikin sa na tsawon minti 30. Ko ki tafasa bagaruwa shi ma da alum kina tsarki da shi, kar ki yadda ki ringa tsarki da ruwan sanyi. Sannan ki samu lalle mai kyawu ki kwaɓa shi da ruwan ɗumi sai ki matsi da shi, yana matse ƙasan mace sosai, yana ƙara ni'ima sosai. Sai farar biyar rana, sai warkar lallamayi ta ga rana da farar bafulatana da ta ga malam da gyaɗar mata, asuwakin mata da kuma mazar ƙwaila. Ki haɗe su ki dake su ki tankaɗe su ki ringa sa cokali ɗaya a cikin madara kina damawa kina sha. Ki wannan haɗin ki ga yadda zaki rikice da zarar ya kusan yadda zai rikice da zarar ya kusance ki. Za ki ga yadda annurin fuskarsa zai sauya. Ya yi murmushi yana kaɗa kai domin ya ji ɗanɗano mai zaƙi da garɗi. Sai kuma aya da kantu da gyaɗar mata da mazar ƙwaila. Ki haɗa su guri ɗaya ki dake su ki ringa ɗiba cokali ɗaya kina damawa da nono kina sha. Wannan haɗin yana saukarwa mace da ni'ima. Jaraba da kanki yar uwa ma za ki haɗa a kuɗi ƙalilan, ki jarraba da kuɗi ƙalilan za ki haɗa abinki ki ga kuma biyan buƙata. Sannu fa Anta Aisha, mun gode ƙwarai, Rabbi ya ƙara basira, Allah ya bar zumunci. Muna dai jiran ƙarashin 'yan harka ɗin cewar Zi, insha Allah zan ƙarasa shi nan ba da jimawa ba domin na kusa kammalawa. Miƙa muka ga baki ɗayan mu har bakin ƙofa ta mana rakiya, sai da muka ɗan taɓa hira sannan fa muka ƙara gaba. Bayan ta ba Zi shawarwari sosai akan zamantakewar aure, daga nan kasuwa muka nufa, nan fa kowa ya sayayya kayan da za a haɗa ɗin. Muna kammala daga nan kowa ya nufi gidan. Ni da Zi muka dawo gidansu bayan mun zauna Zi ta ce, ta faru lallai zai sha lagwada irin wannan rawar kai haka. A dai ba a hankali kar a kwaso mana fam. Harara na ɓalla mata. Ke kin ga matsala ta da ki ba nan muguwar bakin taki ba da ba ta faɗar alkhairi ba, to bari ki ji na miki muguwar fata. Allah ya saran da aka ki ya ɗirka miki ciki in ga ta inda zaki sha wani abu da kyawu kuma. Kan uban can amma shegiya an yi shegiya ke a nan wallahi ba aman ba munafuka kawai. Wayo Zainab yar iska, ashe babu daɗi. Haba ƙawata, yaushe muka mori juna da za a fara zancen ciki? Kai gaskiya a'a, sai mun ci juna sosai wallahi. Shewa suka sanan suka tafa. A nan Rauda ta haɗa duk abubuwan da ta saya. Bayan magariba Uncle zo ɗauke ta, ba ta tsaya ko ina ba sai ɗakin ta. Ta yi matuƙar gajiya sosai. Sosai kai na yi zafi cikin kwanakin nan, bana zama ko Uncle yanzu sai dai mu yi waya. Shi da kansa ya san ban da lokaci. Yau muke fati ga baki ɗaya, yau duk wasu abubuwa da nake buƙata na tabbatar na yi su a gida, a gidan Suzy. A can muka tare da sauran ƙawayenmu. Mun yi kwalliya muka ci sosai. A Na'inka Hall za a gudanar da fati ɗin. Mun ci kwalliya sosai cikin wani material purple color, sai ɗan kwali pink da post takalmi flat shi ma pink color ne. Gaskiya fa iya haɗuwa dai wannan ƙawayen amarya mun haɗu.
Motoci ne suka kwashe mu, gurin ya cika makil. Bayan kowa ya zazzauna, MC ya ce, "Jama'a, wannan fili na buƙatar ganin babbar ƙawar amarya wanda kowa ba kowa bace ba face Rauda." Dan dam ta ji gabanta ya faɗi ya buga. Dan ware ido ta tana hararar Zi. Ango ko dariya ya saka domin duk Zi ita ce ta sa aka kira Rauda ɗin. An kwashe mintuna kusan 20 still dai da MC sake magana sannan Rauda ta miƙe, nan fa kallo ya dawo kanta. Munir ɗaya daga cikin abokan ango ne ya zuba mata idanu. Tun tasowarta har zuwa lokacin da ta isa filin, ido ya ƙura mata sosai yana kallon kyawawan surar jikin nata. Yarinya ƙarama ya tafi da imaninsa lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya kiɗi ya karaɗe lahirin gurin inda DJ yake sakin sauti na waƙar Buzu mai taken 'yan mata ina ganin abu na rawa-rawa. Wani ihu ne ya karaɗe hall ɗin, duk wanda yake gurin ya san wannan waƙar ba na ƙwarai ba ne domin Buzu ya ƙware gurin iya waƙar batsa. A hankali Rauda ta fara takowa. Nan fa kowane fat na jikinta ya fara rawa. Da sauri Munir ya shiga filin, bai wata wata ba ya kama hannunta, dan fa jama'a suka taru. Hatta amarya da ango sai da suka shigo filin, kai Naira ta kuka, an yi ruwan kuɗi a wurin. Jan an riƙe mata hannu yasa ta juyo da sauri, karaf gwaska da idanu da wanda ta lura tun zuwanta ya kafe ta da idanuwa. Kawar da kanta ta yi gefe tare da fusge hannunta, wurin ya cika dam. Ana cikin rawa ta ji an yi sama da ita tare da rufe mata idanun ta ji kawai ta an hurga ta cikin mota. A guje aka ja motar sai mutsu mutsu take yi. An yi tafiya mai nisa sosai sannan ta ji an yi fakin. Buɗe mota ta ji an yi cikin ƙaraji ta ce, "Waye? Please buɗe min ido na don Allah, waye ne?" Shiru ta ji an kusan mintuna 10 sannan ta ji an yi sama da ita. Tafiyar minti 5 ta ji an hurga ta saman katifa. Sai da cire kayan jikin sai rage daga shi sai baksarsa ne ya zuge zip ɗin rigarsa. "Wayyo Allah, don Allah waye ne?" Sai da ya cire rigar jikin ta sannan ya zara skirt ɗin, duk tana ta mutsu-mutsu saboda ya kulle mata fuskarta. Ta yi ta cire ta kasa, sai da ya tuɓe sosai sannan ta ji ya buɗe mata fuska. "Uncle, why, me yasa kama haka? Muna tsaka da bikin ƙawata, me ya sanya?" Wata ƙatuwa harara ya burga mata sannan ya ce, "Biki ko? Wato biki ya fi ni tunda kika saka maganar biki a ranki, kika kashe ni, kika kwashe ni, kika watsar da ni ga baki ɗaya ko? A matuƙar matse nake. Haƙuri na ya ƙare. Ina shigowa na ga wani ɗan iska riƙe da hannunki yana kallon ki. Uwar me kuke yi? Waye ce ki rawa da shi? Ban ce maka ki kuskura ki shiga fili da nufin rawa ba. Rawa ba. Da ke kin zama mazari sarki rawa, da zarar ki ji kiɗa sai ki taka ko? Haba Rauda, ki ringa kama kanki mana. Wallahi ina matuƙar kishi, bana son ganin wani ya raɓe ki. Amma sam ke kullum baki gudun abin da zai ɓata min rai ko? Haba sweetheart ɗina, sweetheart ɗina," ya faɗa haka tare da jawo ta jikinsa cikin kicin kicin ta da fuska haranta ya matuƙar ɓaci sosai akan me zai ɗauko ta daga gurin bikin aminiyarta. "Gaskiya wallahi ni baka kyauta mun ba." "To shikenan, ki haƙuri, ba zan sake ba," afuwan sa ya bata. Ya faɗa haka tare da kashe mata ido ɗaya. Narke mata yayi sosai yana yamutsa mata jiki da salon sa mai mantar da ita. Shafa jikinta ya fara yi da shi na wuyanta. "Uncle, bana buƙata." Maza dakatar da ita da ɗaga mata hannu. Shiru ta domin ta san ko me za ta yi wallahi ba zai bar ta ba. Ita ma a matuƙar buƙaci take domin magungunan da ta yi amfani da su suna damunta. Jikinta ne fara mutuwa da salon da yake mata, gabaki ɗaya birkita mata tunani. A hankali ya ringa sarrafa sassan jikinta yana sai da ya kashe mata gaɓoɓin jikinta sosai da salon sa sannan ya kawar, sannan ya kwantar da ita. Nipples ɗinta ya ringa murza yana lumshe ido. Ƙanƙame shi ta sosai yana shafa ƙasansa. Hannunsa ya saka a ƙasanta yana amfani da shi. Ta sha matsa da tsotse-tsotse ita da kanta sai da ta nemi ya barta, amma ina bai san tana yi ba. Riƙe ƙugunsa ta da ƙarfi. "Uncle, wallahi na gaji." Magana take amma sai ƙara bankara masa ƙirji take. Take ya rungume ta sosai yana hura mata iska a kunnen a ƙasanta. "Uncle, please, don Allah ka bari." Da ƙyar da magiya dai ta samu ya barta. Rungume ta yana sauke ajiyar zuciya ba dan ya so ba. Ya barta ne kawai dan ya tausaya mata, amma zai ƙara ne domin ta masa shuga sosai. Narke masa tai sosai tana da numfashi a hankali sai da ta nutsu sannan ya ɗauke ta suka nufi toilet. Gurin wanka ma da ƙyar sai da ya gama romancing ɗinta sannan ya barta ta yi wanka. Misalin 12 ta yi nisa sosai cikin barci ta ji yana lalubar ta tare da hura mata iska mai kashe jiki cikin kunnenta. A hankali ta ja bargo da ta rufe jikinta da shi, matso ta yi sosai kamar zai maida ta cikin jikinsa. Yana sauke ajiyar zuciya, a hankali ya shiga kiran sunanta cikin sassanyen muryarsa.
Rauda, tashi baby na. A hankali na ringa buɗe idanuwa na har na gama buɗe su. Rungume yake da ni, sai ajiyar zuciya yake saukewa akai akai. In kun lafiya ba kai barci ba, ba kai barci ba, me ya sanya?